Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين.
الأنبياء المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تملو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai girman kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa juna barka ta tattaruwanmu da haɗuwarmu a wannan fili mai albarka, filin Annabin Rahama, wanda muke kallon ɗaya daga cikin wajiban haƙƙoƙi da suka wajaba a kanmu mu al'ummar Annabi mu yi wa manzon Allah, shi ne salati ga Annabi, gaisuwa ga Annabi. Kalmar salati, kamar yadda ya shuɗe, kalma ce da baki ɗaya, kalma ƙwaya ɗaya ba za ta fassara ta ba. Kalma alkhairi, girmamawa, yabo, rahama, gafara, yadda duk na Ubangiji sun tabbata ga Annabi. Sai dai ga mu bayi, abin da yake faruwa, ko mala'ika ko mutum ko aljan, addu'a ce, roƙo ike yi Allah ya yi wa Annabi. Shi ma bai san menene salatin ba. Sai dai kamar yadda masana suka dinga bambancewa, ga yadda salatin Allah yake. Duk da Ubangiji yana faɗa shi yake yin salati ga bayinsa, amma salatin Allah da yake yi wa manzon Allah ya bambanta da yake yi wa bayinsa, ma'ana da bambanci. Shi na ma'aikin Allah, abin da masana suka tabbatar shi ne ɗaukaka darajarsa bayan ambatansa, bayan rahama, bayan gafara, bayan yadda. Sannan mu ga mu bayi mu roƙi mahalicci. To kuma dai ma menene salatin Annabi? Kamar yadda i gabata a hadisin Ubay ɗan Ka'abu, Allah ya yarda da shi, mun fahimci cewa wanda duk kaga ya tsira ba a duniya ba har a lahira, to da sinadarin salatin Annabi ne. Domin shi salati, abin da Annabi ya faɗa wa Ubay, izan tukufa hammuk wa tughfaru zambuk. Gararin rayuwar duniyan nan a yau, kana gida baka tsira ba, a kan hanya ɗarɗar, tattalin arziki a karye, ciwo ba zai ƙirgu ba, talauci ya kicin. A wanda duk ka amincewa shi ne ma ya fi baka tsoro da barazana. A yayin da rayuwa ta zama haka, to idan kana son Allah ya tsaya maka, ba wani abu ba ne abin riƙa salatin Annabi. Ashe idan kana rayuwan nan wani abu ya taso maka, a ga wallanka, a yi ma dariya, ko a harshen Bahaushe a ce ka faɗa kwata, ka zama Allah ta sarki, Allah ne bai tsaya ma ba. In Allah ya tsaya ma, ba wanda ya isa ga kaskancinka. Asirin da Allah ya rufa, ba wanda ya isa ya tona shi. Da salatin Annabi ne Allah ke suturta bawa, tamfar yadda Annabi ya faɗa wa Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'ab Cewa yayin da kai salatin nan a rayuwar nan ta duniya, ashe duk gararin, duk fatan, duk burin a rayuwar nan ka samu tsayawar Allah, duk abin da ya taso maka Allah yi maka. Sanda kake tsammani da yawa mutum nawa ne ita fancika teku na daloli, na riyaloli, Allah sarki naira a bar tausayi ba a ma lissafinta, amma wannan bai share masa hawaye ba, bai huce mai takaici ba, bai biya masa buƙata ba. Nawa ne mutum ya zamna da ilimi him Allah ya bashi, amma wannan bai biya mai buƙata ba. Nawa ne mutum ya mallaki abin da ya mallaka na duniya, amma wannan bai zame masa gata ba, bai zame masa biyan buƙata ba. Amma muddin ka sa salatin Annabi a wannan duniya, in takaita maka dai daga wannan magana za mu fahimta, ashe a rayuwar nan ta duniya kaf abin da yake sabautawa bawa Allah ya share hawayensa, bawa ya samu gudunmawar Allah, bawa ya samu ɗaukin Allah, bawa ya zama Allah ba zai bari ya rankwafa wani ba ko wani iga kukansa ba, salatin manzan Allah. Sannan idan ka je a ranar lahira, ai babban matsalar lahira menene? Sabo. To Annabi ya ce za a gafarta maka duk saɓonka. Kuma a kabari wanda shine wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, madatsa, ka bar duniya baka je lahira ba, mai Annabi ya faɗa mana? Jarrabawa ce za ka zamna in baka san jarrabawa ba. Ɗana ya sani ƙarshen zango malam zai masa jarrabawa, ga na ɗaya ga na biyu. In ya gama, a da ana abin da ake cewa common entrance, aka zo ana transitional, yanzu aka zo ana saɓi zarci. Amma dai ya san akwai wata a ce ko placement ko JAMB ko WAEC ko kaza ko kaza, har kuma a manyan makarantu jami'o'i za ka yi defending ɗin kaza, za ka tsaya ka kara kaza, ka yi thesis, ka yi kaza, ka yi kaza. To alƙabari ba wanda isa kwanta i zauna lami lafiya a kabarinsa sai ya ci jarrabawa akan manzan Allah. Ma taqulu fi hazar rajul, wannan yardajjen bawan Allah, me ya amsa ka akan shi? Muminin ƙwarai ya faɗi kyakkyawar kalma ta girmamawa, a ce ya bacci, kuma a buɗe masa tun daga kabarin nan yana gano aljanna. Sanda kuke sa shi kuke ganin rami kuka sa shi, amma shi a dausayi ne na aljanna. Amma mutumin kawai da rayuwarsa bai damu da ya bayar da haƙƙin manzon Allah ba, amsar da zai bayar ba mai kyau ba ce, kuma abin da zai gamu da shi tun daga nan zai rena kansa. Ma'ana wanda bai ci jarrabawa ba akan manzon Allah, mala'ikun nan za su yi ta tiƙarsa a ƙurƙuransa su saba, ma'ana haƙarƙarin hagu ishiga na dama, na dama ishiga na hagu. Haka zai zama a cikin mummunan makoma, kuma a sashi ya zarce a kururrumar rijiya ta jahannama, wal iyazu billah. Kai kake gani ka sa shi a kabari, amma kururrumar rijiya ce ta jahannama, reshe ce, zango ce, wani yanki ce ta jahannama a duniya. Allah ka kiyashe mu. Ballantana kuma a je alkiyama, inna aulan nasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya salatan. Wanda ya fi kowa kusa da Annabi, kuma wanda Annabi yake sanin su, yake gane su, su zama dab da manzan Allah. Karka daɗa, karka raga, wanda a rayuwa suka fi yi wa Annabi salati fiye da kowa. Don haka karka damu a rayuwan nan da wane ya fi ka kuɗi, ya fi ka ilimi, ya fi ka mulki, ya fi ka lafiya, ya fi ka da duk abin da ya fi ka. Karka yadda ya fi ka da yawaita yi wa Annabi salati. Shi ne kadara, shi ne kuɗi masu ƙima da idan mutum ya sha gabanka da su, ya sha gabanka fintinkau har abada. Don haka ko daga wannan hadisi na Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'ab, Mai kallo da sauraro, za mu fahimci ashe shi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da wato tagomashi a rayuwar nan ta duniya da kuma lahira, kuma yana da rana, yana da amfani a duniyance da lahirance. Don haka ya ɗan uwa, mi ta yawaitawa, mi ta yawaitawa. Ba ina maka maganar mu yi salati ba, a'a, ina maganar mu yawaita yi wa Annabi salati iyayenmu, domin a cikin salatin Annabi akwai hutu. Mun farfaɗa kamar yadda ya gabata a baya cewa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ɗan Ƙayyim Aljauziya ya kawo sama da guda wato 40 a littafin shi Jala'ul Afham da ya kakkawo su, ai za mu fahimci cewa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani zance sunansa gurgu, sunansa ƙeƙasashe, busasshe, bai cika ba sai da salatin Annabi. Kuma shi salatin Annabi haske ne da bawa zai samu a kan siraɗi ya ƙetara shi. Kuma a duk alkiyama babu guri mai tashin hankali mai garari tamkar siraɗi. A yayin da wuta ta ɗauke, babu wani haske sai na abin da mutum ya aikata, to salatin ma'aikin Allah zai haskaka wa bawa ta yadda zai ƙetare siraɗi. Shi kuma an faɗa gada ce a kan doron jahannama, ba wanda zai shiga aljanna kuma sai ya ƙetara shi, wa in minkum illa wariduha. Ga mala'iku da ba sa saɓa wa Allah, su kullum ba su san cin hanci ba, ba su san tsoro ba, ba su san kwaɗayi ba, da gorori da kokara da maruruwa da kukumai na jahannama, suna dukan mutane, suna kaɗa mutane don ƙetare wannan gada ta siraɗi. A yayin da bawa a rayuwar duniya ya yawaita yi wa Annabi salati, to ta nan ne ma zai samu damar iga gabansa, iga bayansa. Sannan in kana son ka ga mutum wawa, wawa wanda duk inda ka juya shi ba zai zo maka da alkhairi ba, to mutumin da ya bar salatin Annabi. Mutumin da yake da hasken salatin Annabi, kana ɗora shi akan hanya zai gane, kana yin abu zai sani, kuma Allah zai ba shi basira da hangen nesa da kyakkyawan tunani da yalwar ƙirji da zalaƙar baki fiye da wanda baya yi wa Annabi salati. Ga samun kyakkyawan ambato, samun kyakkyawan ambato a sama a ƙasa. Duk mutumin da salatin Annabi yake tashi yake tafiya, to a sama ma a yabe shi, mala'ul a'ala, ‘yan uwansa ma mutanen duniya sai sun yabe shi don dalili salatin Annabi. Wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar bincike da lalube da al'umma aka yi a nan ƙwaryar gari, sai ka ga mutum shekara 100, 200 baya duniyan nan, amma kullum gidan wane ake cewa, lungun wane shi ake faɗa. Bayan shi fa 'ya'yansa ma da jikoki watakila babu. To menene ya janyo Allah ya wanzar da wannan suna nasa ike tambari, ike tasiri, kuma ta ambato ambato kyakkyawa? Bin diddigi sai ka ga kar ka daɗa kar ka raga, salatin manzon Allah. Da yawa Annabi salati, to shi ma Allah bai matar da sunansa ba, kuma yadda bai matar da sunansa ba, ba zai matar da kyawawan aikinsa ba. Kai, mai salatin Annabi a zatin jikinsa ma Allah ya nemi masa albarka, Allah yana zuba wa rayuwarsa albarka, aikinsa Allah ya nemi masa albarka. Ga sunan kuma kaf malamai sun tabbatar da salatin Annabi yana zama wato sitiyari mai juya ɗan adam zuwa aikata alkhairi, kuma yana zama birki, ma'ana mai hana ɗan adam afkawa zuwa sharri, aikata sharri. Ma'ana wanda yake yin salatin manzon Allah yana tasiri akan zuciya da zai cire wa bawa duk Miyagun ɗabi'u, zai cire wa bawa miyagun ayyuka na zuciya, tamkar yadda za ka gani yadda Imamul Jazuli ya dinga kawowa yana yi salatin, sannan ya dinga kawo adi'iya, addu'o'i da cewa wa aslih minni ma zahara wa ma baɗana, wa naqqi qalbi min al-hiqdi wal hasadi, wa la taj'al alayya tiba'atan li ahadin. Waɗannan da makamantansu duka waɗanda suke miyagun abubuwa ne a zuci, domin ita zuciya idan ta lalace, gangan jikin ɗan adam ma ta lalace. Zuciya ita ce sarki. To salatin Annabi yana zuwa ya wanke datti da ƙazantar zuciya ta zama fes tas, kuma jikin ɗan adam ya zama fes tas. Ai kamar yadda ya gabata da yawa, ko shi kanshi Imamul Jazuli ɗin da aiki na irin raya ƙasa ikama, aka ce da aka tona kabarin shi, haka aka ɗauko shi a cikin fes ɗinsa tas. Ubangiji ya karɓe shi baya numfashi, amma gawarsa ma Ubangiji bai ruɓar da ita ba, bai taɓar da ita ba. Shi dai salati sababin samun rahamar Allah ne duniya da lahira, sannan yana sa Annabi ya so ɗan adam. Ai a duniya ba wani mai mutunci ba, mai karamci tamkar manzon Allah. Yaya za ka ba shi lokacinka, ka zubar da komai, kuma Annabi ba zai saurare ka ba? Ka kalli yadda rayuwarsa da sahabbansa da kaza da kaza, ana ba mu labari Nana Khadija alkhairin da ta masa. Ƙawar Khadija ma idan ya ji muryarta sai ya yi karsashi, sai ya ji daɗi, sai ya nuna farin ciki. Akuya ya yanka, ya ce a kai wa ƙawayen Khadija. A'a, zama ma yakan yi ya dinga labarin Khadija, har Allah ya yarda da uwar mumine Aisha, ya za ka dinga ambaton dattijuwa, gashi Allah ya musanya maka wacce ta fi ta. Ƙarar aka ga jijiyar goshinsa ta tashi, idonsa ya canja ya kada, ya ce la, Allah bai musanya mun ma abdalallahu bi khairin minha, Allah bai ban wacce ta fi Hadija ba. Te mun kaza, te mun kaza, te mun kaza. Ka kalli mutunci na Annabi, Khadijan ba ta duniya. Sannan sai ya ce husnul ahadi minal iman, tunda baya imani ne. A duk da ajiya ta mutunci, kuma ana zaune ya ce a toshe hanyar kowa banda ta Abubakar, saboda mai mutuncin da Abubakar yi masa. Ba za ka taɓa samun mutane ba da za a taɓa su Annabi in yana gurin i shiru tamkar Abubakar da Khadija. Da wacce ta afku tsakanin Umar da Abubakar radiyallahu anhu, sai da Annabi ya dinga kashedi, ba za ku kiyaye min abokina ba, shi yi min kaza, shi yi min kaza. Kuma ka kalli abin da Annabi ya dinga faɗa akan Abubakar ga mu al'ummarsa: hubbu Abi Bakrin wa shukruhu wajibun ala ummati. Ƙaunar Abubakar da kuma a cewa Abubakar an gode madalla dole ne akan al'ummata. Al'ummata kamar wato umarni Annabi i mana, nasiha i mana ko wasiya i mana, lalle mu ƙaunaci Abubakar kuma mu gode masa. Saboda me? Mutunci da ƙimar da Abubakar i wa Annabi. Kai sai da Annabi ya fito ƙarara ya faɗa wa duniya, bayan musulunci ta tsaya da diga-diginta, ta isa ta share wa kanta hawaye, cewa duk wanda i wa musulunci wani abu na bajinta, a yau mun saka masa, sai dai wannan dattijan Allah ne kaɗai zai saka masa. Abin da nake so in jaddada maka, ka kalli irin wannan mutunci na manzon Allah. Ka kalli suna da yawa, amma kalli yadda yake faɗa akan Abubakar. Mai misali kan biyun nan, Abubakar da Khadija, Allah ka yarda da su, ka ba mu albarkarsu. Yana faɗa: ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Dukiyar wani ba ta taɓa min rana ba tamkar yadda ta Abubakar ce min. Yace da ni da dukiyata idan mallakin ka ne ya ma'aikin Allah. To kana tsammanin da rana kai wa Annabi salati, la'asar ka yi, Magariba ka yi, dare ka yi, lokacin sahur ka yi, ya lokacin fitowar alfijir ka yi, safiya ka yi, da hantsi ka yi, sannan ka ce ba za ka samu karamci da mutunci na annabi ba? A ɗan uwa, kalli abin da Busiri ke faɗa. Ya kira annabi da mafi mutuncin halitta: ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadis al'amimi, walan yadika Rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntakim. Ya mafi mutuncin halitta, ko ya mafi girman halitta, ko ya mafi karamcin halitta, in ba da kai ba da wa zan faki? A yayin da mai faruwa ta zo ta game mu, wannan ta zo kamar tsinkewar carbi, to ni alfarmarka ba ta takaituwa gare ni ya Rasulallahi, ko a alkiyama, sanda kowa yake cewa ta kansa take yake yi, ni na san sai ka tsamo min kitse na cikin wuta. Don haka a taƙaice, salatin ma'aikin Allah yana jawo wa bawa karamci na annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi iso bawa, sannan kuma a nan ninka masa. Kuma ma salatin nan yana daga cikin uqudul iman, ƙudure-ƙudure na imani, da imani bai yiwuwa sai da shi. Don haka salati wajibi ne, inda saɓanin ike sau ɗaya ne a rayuwa ko sau kaza, sau kaza, ko da dai ma sau ɗayan dai wajibi ne yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ai idan kuma ma ka ɗauki wasu mazahib ɗin kamar Shafi'iyya, duk sallah sai da salatin annabi, in ba a yi ba, ma'ana shi a mazhabin shi salatin yana daga cikin fara'id na as-sala, in ba a yi salatin annabi ba, ba sallah. Ai shi ne ma wani bambaɗe na 'ya'yan gidan annabi ya kaji yana cewa, ya ku 'ya'yan gidan annabi, ƙaunar ku dole ne, a Alƙur'ani Allah ya faɗa, ya ishe ku girma da isa da tunƙaho da alfahari. Man lam yusalli alaikum la salata lahu, wanda bai muku salati ba, ba shi da sallah. Sallah ma ba ta yiwuwa sai da salatin ma'aiki alaihi afdalus salati wa atammu taslim. Dan haka annabi zai so bawa, sannan soyayya za ta yi ƙarfi. Salati shirya ne, domin ta yaya za ka dinga tunƙahon ƙaunar annabi, salatin annabi, kuma baka bi hanyarsa ba? Ai adihu takun aulal anami bi hubbihi wa ma saha anhu min hadisin fadin bihi. Ka yi biyayya ga annabi, sai ka zama kai ne mafi zama lamba ɗaya a ƙaunar manzon Allah. Kana salatin annabi kuma kana aikata abin da annabi ya yi hani, ka bar abin da annabi ya umarni, to ai kaga yi kai ma gangan ka zo da shi. Ai ko a soyayya ka kalli abin da masana suka faɗa: ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'un, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Za ka yi saɓan Allah sannan ka ce kana son mutum? Ko yanzu a ƙasa ta zamanin siyasa, akwai rigar da ka sa an san wane kake yi, hular da ka sa wane kake yi, takalmin da ka sa wane kake yi, gurin taro kaza ka je an san wane kake yi. Idan mutanen duniya suna da alama, akwai shaida na cewa wane yana tare da mu, to babbar alama kana tare da manzon Allah, salatinsa da kuma kwaikwaita shi. Don haka salatin annabi shiriya ne ga dukkan wanda ya riƙe shi. Har ila yau za a bujirar da sunan bawa ga manzon Allah, ma'ana duk sanda kai wa annabi salati, za a faɗa masa wane ɗan wane yana gaishe ka ya ma'aikin Allah, da salatin annabi ra'ak. A yanzu ko shugaban ƙasa, ko mai girma gwamna, ko mai martaba wane, ko kaza, a ce a kullum za a zo a ce wane yana gaishe ka, ko wane ya zo gaisuwa a kullum, kana tsammanin wannan shugaba ko wannan basarake bai san da kai ba? Ai ya san da kai. Saboda haka za a dinga ambatanka a gun manzon Allah. Sannan diga-digi yana tabbata a kan siraɗi.
Da baya mun ce salati yana zama haske akan siraɗi, domin wanda duk zai hau siraɗi duk ɗin ne baya ganin gabansa. Kuma matsalar siraɗi, mutum na zamewa zai yi dungure ne a cikin jahannama, sai ya yi shekara 70 kafin ma ya je teku ko ƙasan jahannama ɗin, sannan mala'iku su yi zabarinsa su sake fito da shi ya sake ƙetarwa. Saboda haka duk ake duhu ne, ba haske sai salatin annabi. To bawa yana samun tabbatuwar ƙafarsa, ya ɗaga ya ajiye, ma'ana yana samun ƙarfin gwiwa, baya samun wato zamiyar diga-digai ta sababin salatin annabi. Kai arzikin salatin annabi fit mutum zai ƙetare siraɗi, alfarma da albarkar salatin annabi. Sannan bayar da haƙƙin manzon Allah ne, kamar yadda na faɗa a haƙƙoƙin annabi: gaskanta shi, ɗa'a gare shi, bin sunnarsa, soyayya gare shi, zaɓin manzon Allah ko fifita manzon Allah, yin nasiha gare shi, san 'ya'yan gidansa da sahabbansa da matansa, gashi nan, sannan kuma da yi masa salati. Nan aka salatin annabi haƙƙin annabi ne a kanmu na mu yi shi. Idan mun yi shi mun bayar da haƙƙin annabi. Na biyu, gode wa Allah ne. Allah shi da kansa yake faɗa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Aiko manzon Allah babbar baiwa ce. To yin salatin annabi godiya ne ga Allah bisa baiwar nan da ide ya ba mu manzon Allah. Al'ummatai kowanne da annabin da aka ba su. Akwai annabawan ma da suka yi fata, suka yi buri, ina ma suna al'ummar manzon Allah. Mun tsantsa da fadalar Allah, baiwa, haka Allah ya nufa, haka Allah ya shirya, sai ya haɗa mu da manzon Allah. Muka zamanto kuma bi akramin rusuli kunna akramar umami, muka fifici kowace al'umma ta sababin annabi. Kai har masana za ka ji suna cewa walan yulfiyan nuzari fil kutubi mislana. Duk wasu researchers, duk wani mai bincike ya samu wasu al'umma masu arziki da ta goma shi kamar mu al'ummar annabi ba zai samu ba. Mai kallo da sauraro, mu tara shirin gaba daidai mu ci gaba da wannan shimfiɗa ta salatin annabi. Allah muke roƙo, arzikin salatin manzon Allah ka kiyaye imaninmu da mutuncinmu, ka ba mu kyakkyawa duniya da lahira. Allah kar ka shiga tsakaninmu da annabi, ka sa annabi yi farin ciki da ni. Maimakon jagorancin wannan gida da roƙon Allah isa kai da ba za ta ƙare ba. Naku Muhammadu Mahi na ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء.